Ita sallah ita ce cikon addini. Layin da yake tsakaninmu da musulmi da wanda ba musulmi shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bar sallah ya kafirta. An Sayyidina Usman, lokacin da aka zo aka hana shi fita, aka hana shi komai, aka zo aka tambaye shi, mutanen sun hana mu sallah, me za mu yi? Yace ita sallah shine mafi alkhairin abin da mutum yayi. In sun kyautata sallah, ku bi da su. In sun yi mumuna sallah, kada ku yi muni da su. Sallah ɗin imaduddin, sallah rukunuddin, sallah rukunin min arkanil islam, rukuni daga musulunci. Daga nan da aka ce mutum ya bar sallah faqad kafara, ya kafirci. Da haka wanda baya sallah ba a sallah da shi, ba a masa wanka, ba a masa sallah, ba a yin ciniki da shi, ba a auren sa, ba a aurarwa, irin ya mutu ba a cin gadon sa. So da kafiri ne mutlaqan. Inda kaji Allah yana subhanahu wataala yana cewa walil musallin, ba magana ake wanda baya sallah ba. Wanda baya sallah na gan faɗa hukuncin sa. Wanda yake wasa da sallah shine tarikus salah. Yana sallah yana abin da bai kamata ba a sallah, yana sallah yana tunani, yana sallah yana wargi, yana sallah yana yin abubuwan da ba a so. To wannan shine wanda ba a so a cikin sallah. Amma sallah wanda yake yi, wanda ake so, wanda take miƙaƙƙiya, ita ce sallah take da khushu'i, nutsuwa, take da tuma'anina, nutsuwa, take da waƙari, hallaro Ubangiji subhanahu wataala. Wani bawan Allah aka tambaye shi a sallah, ya ce shi da ya kabbara sallah sai ya kalli kafarsa kamar tana kan tsiratsi, ga aljanna a gabansa, ga Allah yana samansa, ga wuta ta biyo a kafarsa bayansa. Shine wannan sallah da ake so mutum yayi. Yayi sallah, idan ya kabbara duk abin da yake tunani na duniya ya cire shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma yuktubul abdu fi salati ma aqala fiha. Allah yana rubuta mutum lada a sallah lokacin da ya tunanin sallah yake. Amma ga abin takaici, yanzu mutane ba su damu da sallah ba. Mata sun je gidan biki ba sa sallah har sai sun gama bikin sun dawo. In an yi make up ba a sallah, in an sa kaya mai kyau ba a sallah. Maza ma idan an sa kaya mai starci an sha wanka shi ma ba a sallah. Wasu sallan ma haka za a haɗa ta a zahar da la'asar, magariba da isha. Wannan duk babu kyau. Kai tunani sallan nan daga ran da baka yi ta ba ka zama kafiri, daga ran da baka yi ta ba ka mutu Allah ba zai karɓe ka ba, daga ran da baka yi ta ba Allah sai ya maka azaba, daga ran da baka yi sallan nan ba ba abin da zaka samu na alkhairi. Sannan ita kuma sallan nan ƙofofi ne na alkhairi, ƙofofi ne na ci gaba, ƙofofi ne na arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waje ala qurrata aini fi salah, an samun sanyin idani a sallah. Annabi ya kasance idan abu ya dame shi ya ce arihna biha ya Bilal, kaje da mu daɗi a sallah. Da haka muna roƙon Allah ya ba mu khushu'i, ya ba mu tuma'anina, ya ba mu tsoron Allah a cikin sallah, ya sa mu yi sallah mu karɓaɓɓiya. Kuma a ƙofar aljanna akwai ƙofofin sallah wanda muke roƙon Allah ya sa mu shiga cikin ta.